Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 7. Tare ya buɗe idanunsa, amma sai ya ci karo da bayanta, domin tana gama faɗa ta juya ta nufi wurin zamanta da sassarfa. Bai daina kallon bayanta ba sai da ya ga ta zauna tana shirin ɗagowa, sai ya mai da idanunsa ya limshe, amma yana hango ta dishi-dishi. Miskili kafin mahaukaci ban haushi, ai na game da wahala kam, ta faɗa a kan leɓanta. Amma me ya damuwar shi? Yana da lafiya irin haka yake sakin matan shi? Sannan duk babu wacce ya aikata sunna da ita? Kai anya ba aljana ta aure shi ba? A'a, wadda aljana ta aure shi baya jin filin kamar yadda yaya YS yake ji. Wallahi da lauje cikin naɗi. Akwai abin da yake faruwa game da rayuwarsa. Shin ta ina zan san bakin zaren? Ta yi murmushi tare da murza goshinta, ta furta wata kalma a can ƙasan makoshinta wadda ita kaɗai ta ji kayarta. Ina jin damuwa da lamuranki Dr. Munira, tun baki san kanki ba. Sadauki ya furta a hankali, yana mai jin yanayin da yake ciki na ƙara tsananta a gare shi. Sauka ya nufi ƙoramar da ke ƙasan lambun, ya shiga ya nutse cikin ruwan tsawon mintoci 5, sannan ya taso yana girgiza su masa ruwa na tartsatsi. Ya sake komawa ƙasan ruwan. Wannan karan ya shafe mintoci 20, sannan ya ɗago riƙe da kan narkeken kifi yana zille-zille. Bakin ƙoramar ya fito ya zauna akan kujerar roba, ya tsira a cikin ruwan idanu. Abin mamaki ita ce take ninkaya cikin sutura masu bayyana halittarta a fili. Ware idanu ya tare da sakin kifin ya koma cikin ruwa. Aikan ta cafe shi, ta cillo masa ya faɗo jikinsa. Lamarin da ya sa shi sakin siriri ya ƙara cikin fitar da sauti saboda ya dokar masa cinya. Ai kuwa ƙara sai a kunnen Nira, ta nufo hanyar da zai sada ta da wurin a guje. Jin takunta ya sa Sadauki koma ruwan tare da kifin domin baya son ta gan shi a yanayin bayyana halittarsa a fili. Dan shiga ruwan da ya sa kayan sun ƙara mannewa a jikinsa, surarsa ta fito fili. Zama ta kafe ruwan da idanu tana mamakin yadda yake iya jimawa a ƙasar ruwa, kuma ya fito ƙalau. Takalmansa ta ɗauka tana juyawa, don ta soma gajiya da zaman jiran fitowar shi. Ruwan ya motsa da ƙarfi, ta kalli cikin ƙorama gami da ware idanu saboda hango ƙatuwar kada tana shawagi, alhalin ta san babu ko ƙadangare a cikin tsaftataccen ruwan. Ta yi murmushi tare da jifanta da takalmin hannunta, aikan ta ɓace ɓat. Tafi dai tana furta haba yaya YS, ba twins yayan Gamba za ka gwada a kofi ba, balle ka bani tsoro. Wallahi sai dai ni na baka tsoro da macizai. Tana rufe baki babban kifin na ya faɗo kusa da kafarta, ta daka tsalle ta ƙwalla wani ihu. Kankace kwabo ta bar wurin a guje, domin Allah ya jarabce ta da tsoron manyan kifaye. Shi yasa ko su Laila na kallon channel ɗinsu ba ta zama a wurin. Fitowa yana murmushi ya zauna akan dutsen da ke gefen ƙorama ya sharce ruwan da ke kansa. Dr. Munirat manya, ai da kin tsaya kin nuna min ke yan biyu ce, da ni kuwa na gwada miki Gamba gaban yan biyu ne a kofi. Ya jima zaune a bakin ƙorama yana wasa da kifin, inda yake kiran shi sai ya taho a guje, idan zai kama shi sai ya zille ya daka tsalle ya koma cikin ruwan, sannan ya watso mai ruwan a fuskar shi. Da ya gaji ya dawo kan kujera ya zauna, ya ɗaga kai sama yana kallon tsuntsayen da ke shawagi a saman bishiyar mangwaro. Zuwa lokacin har kayan jikinsa sun bushe, sakamakon iska da ke kaɗawa. Yana ta mamakin yadda aka yi aljana ke son yi masa wasa da hankali. Kiran sallah azahar ne yasa ya miƙe, ya nufi filin motsa jiki, ya ɗauki jallabiyarsa ya saka, ya fito cikin takun ƙasaita wanda ke ƙara fito da kwarjininsa a fili. Bayan an fito sallah suka haɗu da Imam suka nufi cikin masarauta. Gidansu Imam suka nufa. Suna shiga Nira na fitowa da gudu, Maryam biye da ita. Cak suka tsaya. Kafin Nira ta yi magana Sadauki ya riga ta da faɗin kun girma amma ba ku san kun girma ba. To aure za a muku, ku tafi can ku yi ta haukar taku da mazajenku. Ai kam da ka kyauta mana, dan mun ga kamar an manta da mu ne. Gashi mun balaga da jimawa. Kallon Nira ya da idanu waje yana leƙen bayanta, sai ya ga ba kowa a wurin, daga shi sai ita, dan Imam wucewa ya ciki. Ke raina ni ko? A'a, kawai ban ji daɗin kalmar haukar da ka kira mu da shi ba ne, kuma ina son magana da kai. Ban da lokaci. Za ka yi ne idan ciwon ka ya sha ƙarfinka. Nira! Ya faɗi da sauri. Yaya YS, me na yi kuma? Ta furta a shagwaɓe. Sauke numfashi ya ganin momi ta fito, ya risina ya gaishe ta tare da juya ya fice. Munira, me yasa kika raina Sadauki ne? Momi wallahi ban raina shi ba. Shi ne zai ambaci sunanki cikin fushi?
Sosa tsinin hancin ta tana faɗin ce mun yi mahaukaciya, ni kuma na ce masa aljanin ruwa. Domin wallahi ɗazu a gadin ya ɗauki kusan awa 1 a cikin ruwa bai fito ba, kuma har da bani tsoro ya. Momi ta girgiza kai tana murmushi. Bayan ta Nira ta bi tana cewa, "Hajiya Momi, ba ni sakwara in kai wa Amina. Ita dama zan haɗa miki da kaina, dan na san Hajiya Safiya tunda ta ce in mata, duk wanda ya saka hannu za ta iya ganewa ta kici. Ai Momi, lamarin Ammi yana bani mamaki. Ita ba twins ba, amma ta fi twins tsirfa da gano abin da aka ɓoye mata. Ƙila ke da Sadauki ne kuka san mata kofi. Ni kan Momi ban da komai sai dai koshi. Ba ki da shi kike hukunta duk wanda ya dake ki da macizai sadda kuke yara? To ai Momi, lokacin muna yara ne, yanzu kuwa girma ya zo, dole na matsar da shiriritan nan. Allah ya sa haka ne, kuma ki rage biye wa Sadauki, dan tsafajiya Safiya za ta iya hukunta ki idan ta gano kin raina mata shalele. Ni kan Momi ban raina shi ba, kawai ina son ganin yana magana ne kamar kowa. San bana son ganin sa yayi shiru ɗin nan, domin yin magana zai taimaka wurin rage masa damuwa. Shi ya faɗa miki yana cikin damuwa? A'a Momi, amma kallo ɗaya zaki masa ki san akwai damuwa a tare da shi, ɓoyewa kawai yake. O ni Hawa Kulu, ina ganin wani salo a wurin likita, alhalin ita ba karatun sanin halayyar ɗan adam ta yi ba. Kai Momi, kawai damuwa da lamarinsa ne fa yasa nake saurin ganowa idan har yana cikin yanayi mara daɗi. Dariyar da Momi ta ne saka Nira sun kuya da kai ƙasa, sai kuma ta juya ta fice da sauri. Ja'ira, ga dukkan alamu dai iska na wahal da mai kayan kara. Momi ta faɗi tana jinjina kai, fuskar ta ɗauke da murmushi. Suna hira da Maryam Momi ta fito da kwando, da sauri Nira ta miƙe ta amsa, tana mai furta, "Allah ya rubuce Momi." Amin dakto. Har Nira ta kai bakin ƙofar falo ta tsinkaye maganar Momi inda take kiranta ta zo su yi lunch. "Momi, zan shiga asibiti nan da awa 1, amma a haɗa dina da ni, dan a nan zan kwana. Saboda haka Maryam, ki dafa min abin da na fi so, da fatan kin gane." ‘Yan rainin hankali, sai dai ki kwana da yunwa, domin jirgi ɗaya ya kwaso mu, kin fi kowa sanin ba na son shiga kicin. Kin ji Momi na, ki dafa min abu mai daɗi, kuma Allah ba wanda zai ci. Ko yaya Sadauki ne? Maryam ta ambata tana kallon idanun Nira. Ficewa falon ta da sauri, Maryam ta kwashe da dariya. Momi ta yi mata da kuwa tana gintse dariyarta. Ai kam gara da kika ambata mata hakan yaya Maryam, domin daga ke sai shi yaya Nira ke sakarwa in an cire mahaifanmu. Na sha jin ana gulmanta, domin ‘yar ƙwaya na ji ana faɗa mata. Ke bebi Nana, ban son ƙarya. Allah ko yaya Maryam. Na ji Sardauna yana faɗa abokin shi wai ƙwaya yaya Nira take sha, shi yasa ba ta ganin kowa da gashi. Dan kawai ta da a gaje ta wuce sai yana mata magana bata kula shi ba, sai hannu ta ɗaga mishi. Autana, taho mu ci abinci, kuma ban san na sake jin kina ba da irin wannan labarin gudun haɗa fitina. To Momi, amma dai zan sanar da yaya Nira saboda ta ɗauki mataki, kada jama'a su so mai mata waƙar ‘yar maye. Autata, kar in ji kin sanar da ita wannan magana. Ba yana nufin tana shaye-shaye ba ne. Nufinsa ba ta son magana kuma tana taka kowa ya birki idan ya taɓo ta. Oh, Momi, yanzu na gane, amma ba kowa ne zai fahimci hakan ba fa. Haka ne autata, ke mai kaifin basira ce. Nana ta yi murmushi cike da jin daɗin yabon da aka yi mata, alhalin kashe bakin ba da labari Momi ta yi kasancewa ta mai gudun fitina. Bayan sun gama cin abinci Momi ta kira Maryam suka shiga ɗaki, ta dube ta ta ce, "Ke, me tsakanin Munira da Sadauki?" Wallahi ban sani ba. Ban son wasa Maryam, sanar da ni abin da nake zargi. Momi, a gaskiya Nira na son yaya Sadauki tun ma kafin ya fara aure saki. Karatun da take sa bata nuna alamu ba, amma har zuwa yanzu tana son shi. Duk da hatsarin da ke cikin aurensa, amma bai sa ta sadu da ba. Sai dai in banda ni babu wanda ya sani, hatta kuwa Laila da Zuhura, babu wanda ya gano ƙaunarta gare shi. Jama'a na ɗaukar ƙarfin zumuntar da ke tsakaninsu ne ya janyo suke shiri da juna. Dan ke ma shaida ce, kaf 'yan matan masarautar nan babu wanda ya Sadauki yake sake wa fuska, har ta gaya masa magana da ta ga dama sai Nira. Numfashi Momi ta ja tare da cewa, "Zan so Sadauki ya furta yana santa." Saboda me Momi? Saboda duk wanda ya aura ya saki haɗa su akai. Wataƙila nuna ra'ayinsa akan auren wacce yake so zai kawo ƙarshen aure sakin. Momi, ya Sadauki na da matsala fa, a fara neman masa magani kafin a sake mishi aure. Ke ma kin yi magana a nan, domin mun tattauna maganar nema masa magani da Mami Fulani. Yauwa, hakan dai ya fi. Sai abu na gaba shine magana fitar da miji. Shin wa kika tsaye cikin manemanki? Miji fa Momi. Eh, daɗin ku ya umarce ni da in tambaye ki, saboda ya daina yarda da auren haɗi. Sannan mai martaba ya soke auren haɗi. Amma idan kun haɗa kanku shi babu ruwansa, za su sa muku albarka.
Momi, wani abu na faruwa ne wanda ba mu sani ba har hakan ta faru? Ko ɗaya, kawai mai martaba ne da kansa kwanaki ya tara su, ya sanar da su ya soke auren haɗi. Amma ina jin bai rasa nasaba da abin kunya da Sadauki yake yi na sakin matar da aka bashi. Momi, ni ba ni da wani gwani, saboda ina tsoron abin da ya sami yaya Khadija ya same ni, domin har yau tana begen Mahmud, ba yadda za ta yi ne dole ta karɓi yaya Sardauna, duk kuwa da yana kan cutar da ita. Ban tambaye ki wannan labarin ba, sannan tunda baki da gwani, sai daɗin ku ya zaɓa miki ko cikin dogarai ne. Mummy, dogarai kuma? Eh, tunda na zama abokiyar wasan ki ba? Sorry mom, za mu yi shawara da Sunira. Ke dai kika sani, kuma ina baki shawara da ke nazari, banda biye wa shawarar zuciya wadda ke haifar da dana sani. Ganin ta faɗa tunani, momi ta fice daga ɗakin. Mariya ta kwanta akan gado da matsananciyar damuwa kwance a fuskarta. Ya isa Sadauki. Ta furta akan leɓanta tana mai limshe ido tare da nazarin kalaman momi na ƙarshe. Zuwa can ta zabura kamar wacce aka soka allura ta fito. Ganin ba kowa a falo sai ta ɗauki hijabin sallarta ta fice da sauri. Hadiman da ke kai kawo a tsakanin sassan masarautar suka so jero mata gaisuwa, amma babu wanda ta samu zarafin amsawa. Bangaren Mami Fulani ta nufa, ta shiga katon falon da sallama. Laila ce ta amsa cikin dishewar murya wacce ke zaune a gaban Sadauki, ga dukkan alamu laifi ta yi masa. Da sauri Maryam ta yi nufin juyawa daka mata tsawa. Ke! Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Zo nan, dama ina shirin kiranki. Na shiga uku, Allah sa dai ba masifa Laila ta janyo min ba. Ta faɗi a ranta, yayin da a fili ta jiyo jikinta na rawa, sannan ta furta ni? Shiru ne amsar da ta samu, sai ta samu kanta da ƙare masa kallo, sanye yake cikin kayan sarauta wanda ya fi ta'ammali da su, domin kafin ka gan shi da ƙananan kaya aiki ne. Sai ko suit, wanda da ka gan shi cikin shigar yana nuni da zai yi tafiya ne, sai kuma a filin motsa jiki inda yake shiga sportwear. Please Maryam, ki zo ki masa bayani, wallahi ba ruwana da Muhib, shi ne yake takura ne yake biyo ni gida. Keep quiet, ya faɗi a fusace. Sorry ya Sadauki, don Allah ka taimake ni ka saurari bayanin bakin Maryam, domin ita, Nira da Zuhra su ne shaiduna akan bayanin da nake maka. Wallahi Allah ba ruwana da Muhib. Kallon kiraina ne ya auna mata, sai ta fashe da kuka ta kama kafar shi, ya janye kafa tashi tare da miƙewa, ya nufi ƙofar fita saboda kukanta ya karya masa zuciya. Kuma a take yadda da gaskiya take faɗa mishi. Maryam na ganin tasowarsa ta rintuma a guje kamar za ta kifa, sai lamarin ya bashi dariya. Ya yi murmushi tare da juyowa, ya ce da Laila, ki fita a sabgar mara nutsuwar yaron nan. Idan kuma kina son mu sa kafar wando ɗaya da ke, to in sake ganin kafarsa a cikin masarautar nan. Sannan idan har ma son shi kike, to ki yi gaggawa cire shi daga ruhinki, domin kin fi ƙarfinsa ta kowace fuska. Kuma ke mai tsarki ce, don haka ba zan bari ki auri mai cike da dattin najasa ba. A bisa umarni na ki kore shi, kora na har abada. Ya kai ƙarshen magana yana rintsa ido, domin yana jin kamar bai yi wa masoyan adalci ba. Gyaɗa kai tai tana share hawayen da ke zubo mata. Ganin yana kallon ta motsa baki a hankali ta ce, na yi maka alƙawarin dakatar da shi daga zuwa masarauta tare da nisantar da shi da ni har abada. Duk da dama shi ke haukasa, ni bai ishe ni kallo ba. Da kyau, ta yi murmushi, ya maida mata da martani ya juya. Har ya fice ya dawo ya ce, saura ki haɗa baki da waccan mara kunya ku turo min mace zai hakan gadona, kamar yadda kuka saba aikatawa idan an yi muku faɗa. Allah ya yaba ruwana, ni ce da aikin. Ka san ni bana yin kofi sai da babban dalili. Na dai faɗa miki, kada in ga maciji a muhallina. Sun kuya da kai tai tana murmushi, domin tsayawa zancen na nufin ya huce kenan. Zan gyara muku zama ne, musamman ita da ta raina ni, ya faɗi yana barin wurin. Ka so ma gyara kanka babana, domin kai da su dukkan waja ce. Wani fannin ma kafi su tsoratar da mutane da macizai. Wai lamarin hakan mai martaba, dan ya sanar da kai gaskiya. Da sauri ya dawo falon ya riƙe hannun mami yana ƙifta mata ido, alamun ta yi shiru. Eh, ka so mu gyara kanka zama kafin ka zo kan wasu wanda ba su yi kwatankwacin laifin da kake aikata ba. Yo mami, me na yi kuma? Babban zunubi na auri saki da kuma tsoratar da musulmai ta hanyar fito da macizai suna razana su akan laifin da bai kai ya kawo ba. Kwanaki mai martaba har kusan faɗuwa ƙasa ya saboda tsoro. Tabbas ba dan ina kusa ba da an ji mugun labari sakamakon macizan da suka cika turakasa marasa kyan gani, sannan kamar almara suka ɓace. Ganin an yi bincike ba a gano komai ba na tabbatar kai ne ka turo su. Anya babana hakan ya kamace ka kuwa? Mami ya wuce fa. Ya furta cikin tsare gira ganin Laila na kunshe dariya.
Bai wuce ba, kai min shiru kada in faɗi ɗayan. Mami, ki manta da lamarin, ai na tuba da jimawa. Anya babana kai kaɗai ne kuwa? Mene kuma mami na? Watsi da cikar kamala mana, wato aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayya, mami, ki bar magana aure sakin nan dan Allah. Saboda yana daga cikin zanen ƙaddarar shi, wanda bawa bai isa ya kubce masa ba, saboda rubutacce ne daga Allah. Da kallon bakin ƙofa suka yi a tare, da Munira ce take tsaye idanunta jawur, ga dukkan alamun kuka tai. A'a likita bokan Turai, lamarin babana ko da ƙaddara to da son zuciya da ya so mai masa jagora, domin ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba aikata laifin. Har sau mami na ya tuba, ai ba zai sake koma ga zunubin ba, ko ya Yarima Sadauki? Kafe ta yi da idanu ba tare da ya amsa ba. Yes Nira, yaya ya yi tuba, tuba na gaskiya, da yadda Allah ba zai sake koma ga wannan laifin ba. Zai yi aure ya zauna lafiya da iyalinsa, wannan a rubuce yake. Laila ta amsa da sauri tana kallon idanun Sadauki. Au, in na fahimta kuna bayan iya shegen da ya riƙa aikata kenan. A'a mami, amma dai tunda ya wuce a bar ɗaga zancen gudun ɓacin rai. Kin san abu kaɗan yake sanya shi cikin tunani, ya so mu wasan ɓuya da kowa, kuma hakan yana jefa shi a cikin kaɗaici. Sannan bai kamata yana sarkin gobe ba ya dinga fuskantar matsin rayuwa. Munira, wai nawa babana ya biya ki ne? Na me fa mami? Na kamfen mana. Ware ido ta yi, Sadauki ya murmusa tare da rasuna a gaban mami, ya yi mata raɗa wanda ita kaɗai ta jiyo abin da ya ambata. Aikan ta sauke masa dundu tana furta Allah ya tsare, ya kare, can ga su gada, wai zomo ya ji kiɗan farauta. Wallahi a kulɗinka, a kulɗinka da wannan lamari, kada na ji na sanar maka in ba so kake mu koma gidan jiya ba. Allah mami na zama kurma akan lamarin, san ban ji me kike cewa ba. Amshi naka nan Sadauki. Allah kan na ji kan na gani, kuma nan da sati 2 ka kamun mata aure, ko kuma ranka ya fi dare duhu, da fatan ka tuna magana mai martaba. Mami na dan Allah ki am, na gama magana babana. Sannan kada na sake ganin ka tasa kannanka a gaba da zancen wai baka son suna zance, tunda ba jiƙa su za mu mu sha ba. Mami da daddare zan dami magana a gaban Abba, domin a wannan gaba bana jin zan iya ja da baya. Na zama abokiyar wasanka ko Baba Ali? Tuba nake fulanin mai mar. Gidanku, gidanku Sadauki. Girgiza kai ya tare da sumbata hannunta da ke riƙe da shi tun ɗazun. Kana ya saki ya iso dab da Mira, ya rage murya ya ce iya yi kawai, to ban gode ba. Gobe ma rana ce, da Munira kake zancen ɗan samari. Mami ake fa ta raina ni, ya faɗa yana kama mata duka, ita kuma ta goce. Banza mami ta yi masa, sai ya fice yana cije leɓensa gami da nuno Munira da yatsa cikin salon wasa, yayin da ita kuma take masa gwalo. Murmushi mami Fulani ta yi, domin abin da yake saurin saka ta farin ciki shine ganin walwala a fuskar Yarima Aliyu. Ke kuma taho na ji damuwarki da kika taho min da idanu kamar jan nama. Ciwo suke min mami na. Kika sake ambatar min ƙarya a nan sai na saba miki. Afuwan mami, kaina ke ciwo, kuma kin san ban da juriyar ciwon kai ko kaɗan. Shine ne kuka. Amme ta koro ni wai na dame ta da jan hanci, kada in saka musu mura ita da yaranta. Ayya sannu, ƙyale na na Safiya, ai ciwo na kan kowa. Taho ki sha magani, domin na san halinki na gaba da magani. Wai kina likita amma kina gudun magani. Allah ya kyauta. Da murmushi ta iso ta zauna a gefen mami tare da mannuwa jikinta. Mami kan sai dafa kanta take cike da kula tana mata sannu. Kana daga bisani ta bawa Laila umarnin ɗauko mata maganin ciwon kai a ɗakin baccinta. Cikin dabara Nira ta gudu kafin Laila ta dawo, ta nuna mami a biyo ta da shi ɗakin Laila, saboda babu abin da Nira ta tsana kamar shan magani. Hajiya Umma, ta ya kika yi wannan wautar ta feɗe wa Sardauna biri har wutsiya? Shin kin manta waye shine akan gaba da bokaye? To wallahi tun wuri ki da hayyacinki, ki canza dabara. Ina mai baki tabbacin ba za mu taɓa samun haɗin kansa ba, tunda har kika yi wauta sanar da shi gaskiyar lamarin da muke kai. Ki bari kawai Hajiya Kilishi. Wai a zatona idan ya ji aljana na tare da Sadauki, zai fi farin ciki tare da ba mu haɗin kai har mu kai ga nasara. Kin manta har kwanan gobe suna fita ran gadi tare domin gina ƙaunarsu? Kuma magana gaskiya sai mun kawo nakasu ga wannan ƙaunar tasu. Sai mun raunata su ta yadda ba sa ga maciji ko kaɗan. Shi ne za mu yi nasarar ɗora shi akan turbar da muke so. Haka game da son kuɗinsa sai an yi mana aiki ta yadda ko me muka nema ya baki ba tare da kai ruwa rana ba, tunda yana da dukiya. Kuma ba mai amfani da shi sai ma kiran matar shi da uwarta. Ke kuwa sai hange daga nesa. To san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Yadda kika sha wahala haihuwarsa gami da renansa, dole ya zamo ke ce ta farko da zaki mori dukiyarsa.
Kuma ke ce ta farko da zaki san dukkanin bayanan inda kadarorinsa suke. Tabbas kin yi gaskiya, Hajiya Kilishi. Zantukanki masu amincewa ne gare ni. Yanzu zan baki wuƙa da nama ki zamo idanuna na kaiwa da kawowa a tsakanin lamuran, saboda yawan fitata a ɓoye na da hatsari. Dan idan mai martaba ya sani, kashi na ya bushe. Wataƙila aure na ya samu tangarɗa. Tunda an gama da shi, bai kallo na da daraja sai muguwar fulanin can da ba za ta gama da duniya lafiya ba. Ki bari kawai, ga ta ba ta jin asiri. Ki manta wace uwarta ne? Ai Hajiya da cikakkiyar matsafiya ce. Domin maganar Malam Sale kenan, duk inda ya buga ƙasa uwarta ce tsaye a kanta. Shi yasa sai yadda ta da mai martaba. Ai kam na yarda Hajiya Dada na tsafi, domin dubi zafin ciro ma. Amma a gaban na Safiya sai ya koma fulawa saboda laushi. Ai ƙarshen su ba zai yi kyau ba insha Allah. Allah ya amsa. Amin aminiyata. Hajiya Kilishi ta yi murmushi, sannan ta mai da hira kan abin da suka zauna a kai. Inda cike da kisisina take cewa dama ina shirin yi miki magana wannan fitar da kike da kanki. Sai na nazarin a wakilta Hud. Yana amsowa tare da sa Sardauna ya dinga amfani da shi, wanda ba sai ya zo hannunki ba ma. Kin san Hud da iya kalaman makirci. Na tabbatar cikin sauƙi zai sa shi yin amfani da maganin hankali kwance. Kin ga ko wanda zai ci abinci ne? Duk Hud zai iya bashi. Saboda idan muna son ya samu farin jinin jama'a sama da wanda Sadauki yake da shi, sai mun haɗa da na ci a abinci da sha da wanka har da hayaƙi. To ba matsala, hakan za a yi. Zan turo miki saƙo an jima. Amma kada a amso na hayaƙin nan, saboda zai harbo jirginmu. To madalla, bari in koma kada mai gidan ya neme ni. Yau ke da turaka kenan. Eh fa. Oke je ki, ni ma ina da baki an jima kaɗan. To na wuce, Allah ya ba mu yini lafiya. Motsa kai Umma ta cikin limshe ido, dan kanta ta ji yana mata ciwo. Hajiya Kilishi ta zabga mata harara ta gefen ido tana zandanta a fakaice, sannan ta buɗe ƙofar ta fice cikin tsare-tsaren yadda tsarinta zai tafi ba tare da samun tangarɗa ba, na ganin ɗanta Hud ya haye karagar mulkin Mungai. Tunda shi ma babansa ɗan sarki ne, yana da sarauta da zai iya mulki ba sai lallai 'ya'yan sarkin da ke kan karagar mulki ba. Wallahi ba na son sadaukin nan, domin tuni na kammala raba shi da masarautar baki ɗaya. Lokaci nake dako yayi a neme shi a rasa, daga nan Hud ya zamo sarki mai iko, domin ba zan bari Sardauna ya zame masa matsala ba a tafiyar. A'a mamma, ina mutuwar son yaya Sadauki, kuma shi nake burin gabatarwa Abba a matsayin zaɓi na, kamar yadda kuke dakon jin gwanina. Sannan ina tare da ke kan zamowar yaya Hud sarki, saboda lokaci yayi da za a kawo sauyi, ba lallai sai 'ya'yan sarkin da ke mulki ne za su ci gaba da gadon sarauta ba. Sannan a gefe ɗaya, ina jin kamar ba zan iya ba, dan ban taɓa jin mashayi ya hau karagar mulkin Mungaye ba. A razana Hajiya Kilishi ta dubi inda ‘yarta mace wadda ta fi so kuma mace ɗaya tilo a cikin ‘ya'yanta maza huɗu take zaune. Ta gyara tsayuwarta tare da jinjina mahaifiyarta ta kai, alamun ba ta tabbacin furucinta. Sannan ta ci gaba da cewa yes mamma, ina yin yaya Sadauki, kuma shi ne mijina da yarda Allah, dan na ƙudiri aniyar ɗaura ɗamarar zama da shi a duk yadda yake. Ni ce zan kawo ƙarshen auri sakinsa insha Allah. Wata sabuwa in ji ‘yan caca. Hakika aiki ya same ni, ni jikar magaji. Mamma mu je, na san ba za ki rasa shawarar da za ki bani akan auren ba. Sannan kada ki kushe min zaɓi akan abin da yake zanen ƙaddara shi ne, wato auri saki. Da yafe kai Hajiya Kilishi tai tana jin wani makakin ɗaci da yake sauka akan harshenta. Turƙa shi. Haka zaki min Zuhura? To wallahi ko zaki mutu baki sake hana ni kora Sadauki duniyar da ba zai kuma waiwayen masarauta ba. Ta sake faɗi a cikin ranta tana dalla bayan Zuhuran harara wacce take shirin shiga ɗakin baccinta. Hey Dr. Nira, me ke faruwa ne har ya sa ki kuka? Motsa yatsunta Nira ta yi kamar za ta furta kalma, sai kuma ta tsuke bakinta tare da hayewa kan gado ta juya Laila baya. Dan Allah Munira sanar da ni damuwarki, ko in haɗa ki da mami, na san ita zaki sanar da ita. A'a Laila, kada ki min haka. Yanzu taso mu je ki raka ni gidan Hajiya Dada. Asibitin kuma da kika ce zaki shiga fa? Na fasa. No, mu je na raka ki domin ba kyau saba alƙawari. Na tura musu da Hasana. Har ma ta isa, kin ga saƙon da ta turo min yanzu. Ok, amma gaskiya kada ki sake irin haka, tunda kin san ke suke buƙata. Insha Allah. Suka fito bayan Nira ta gyara fuskarta ta yi kyau, suka samu mami zaune, hadimai kewaye da ita suna mata hira cike da sakewa, saboda ba ta da girman kan nan irin na mafi yawan matan sarakuna. Bayan sun amsa gaisuwar hadiman, sai suka sanar da ita inda suka nufa. Ta tsare gida, kafin ta yi magana Nira ta riga ta da cewa please mami na, gidanmu na biyu zan kai ziyara fa, Allah daga nan babu inda za mu wuce, kin san halinmu. Munira ba na son yawo ne, alhalin kuna 'yan manyan gida, musamman yanzu da ake magana aurenku. Mami duba fa sanyin idani yake za mu yi, ba yawo ba. Sannan ba za mu wuce awa 2 ba za mu dawo, insha Allah. Ok, to shiga kicin ki wuce mata da sakonta. Dama Junaid ne zai kai mata yanzu, kun hutashe shi. A'a mami, su yi tafiyar su, ni ma in yi tawa daban. Dama na ce da Maryam ta shirya za mu je gidan tsohuwar mami ziyara. Mun huta mu ma, Laila ta faɗa tana murguɗawa Junaid baki. Ya kawo mata duka ta koma bayan mami tana dariya. Afuwan dai Yarima Junaid. Kuyangi suka ambata cikin girmamawa kansu sunkuye. Hannu mami ta ɗaga Sinira suka fice suna mata godiya, yayin da Junaid ya dubo wata kuyanga ya ba ta umarnin ta ɗauko masa saƙon a kicin. Ta wuce da sauri kamar za ta kifa. Ba a hankali Dudu, Mami Fulani ta faɗi cikin kulawa, saboda yadda take daraja ɗan adam. Kuwa zaman kuyangin a sashinta na dole ne, don zama wata matar sarki, amma ta fi son ta kasance daga ita sai 'ya'yanta da na al'umma. Sosai take tausayawa bayi, shi yasa waɗanda suke sashenta suke jin daɗi fiye da wanda suke sashen Umma da sauran matan masarautar. Kuma hakan ya ƙara mata ƙima a idanunsa da zuri'arta, da ma duk wanda ya ziyarci sashen. To za ka samu kuyangin na karrama ta da dukkan buƙatunta. To fa, Umma kin faɗa hannun 'yan sari. Wannan shine cuta ta ɗau cuta. Lallai mugu shi ya san makwantan mugu. To dai Kilishi tana neman yi miki yankan baya, amma ga dukkan alamu ita ma Kilishin tana da cikas ɗan Zuhura. Dan Zuhura dai ta ce Sadauki ta ji kuma shi ta gani, babu kuma yadda za a yi a raba ta da shi. Ta. To ga dai kasuwar buƙata nan kuma kowa ya baza hajar shi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.